نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga, a wannan gari na Bauchi, a jihar Bauchi, a yau Asabar 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 7 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Suratul Kahfi, sannan muna aya ta ƙarshe, aya ta 110, kuma muna darasi na ƙarshe a wannan shekara insha Allah. Saboda haka za mu ji karatunta yau, ba za mu samu ansa tambayoyi ba saboda duba da rashin isasshen lokaci. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce, innama ana basharun mithlukum, ni ba wani ba ne face mutum ne kamar ku, yuha ilayya, da ake yi mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Allah ta'ala cikin bautarsa. Wannan aya kamar yadda jiya muka yi bayanin farkonta, inda Allah ta'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa musu cewa shi mutum ne kamar su, wato shi daga jinsin su ne mutane, ba wata halitta ba ce ta daban Allah ta'ala ya aiko musu, shi mutum ne. Sannan kuma shi ba Allah ba ne, don haka ba shi da sifofin Allah ta'ala, bai san gaibu ba. Duk abin nan da yake gaya musu saƙo ne yake samu daga Ubangiji ta'ala, karantarwa ce ta Allah subhanahu wata'ala yake masa. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda yake kirkirowa da takaran kansa, ba kuma ya san gaibu ba ne yasa yake faɗa musu. Babban abin da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi shine annama ilahukum ilahun wahid, cewa kadai abun bautar ku shine Allah, Allah guda ɗaya, shine abun bauta guda ɗaya. Babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wata'ala, shine ya cancanci bauta. Ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan kyakkyawan fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da bautar ubangijinsa. Wannan aya Ubangiji ta'ala a gaba ta ƙarshe, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, Ubangiji ta'ala ya faɗi sharuɗai guda biyu waɗanda su ne ginshiƙan kowane aiki na ƙwarai. Babu wani aiki da zai samu karɓuwa a gurin Ubangiji ta'ala sai ya haɗa waɗannan sharuɗai guda biyu, wanda su ne na farko yi don Allah, sannan kuma aikin ya kasance ya yi daidai da koyarwar shari'a, wato ya yi daidai da abin da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da shi.
Falyamal amalan salihan, al'amalu salih shine aikin da shari'a ta ce yayi. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, ya kasance yayi dan Allah ba tare da ya hada Allah da wani ba a cikin abin da zai yi na bauta. Ubangiji ta'ala a wasu gurare ya faɗi irin waɗannan sharuɗa. Ba a wannan aya kaɗai Ubangiji ta'ala ya yi ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu ba. Cikin suratul Baqara ko inda Allah ta'ala ya ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, duk wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah ta'ala, wato ya miƙa kansa gaba ɗaya ga Allah ta'ala, wa huwa muhsin, alhalin yana mai kyautata aikinsa, falahu ajruhu inda rabbih, to wannan ladansa ya tabbata a wajen ubangijinsa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tattare da su, kuma babu bakin ciki tare da su. A nan za mu ga Ubangiji ta'ala ya ishara zuwa ga waɗannan sharuɗa guda biyu. Faɗarsa bala man aslama wajhahu lillahi, wannan yana ishara zuwa ga ikhlasi. Al-islamul wajhi lillahi shine al-ikhlas. Ka miƙa kanka ga Ubangiji shine ya zamana aikin ka gaba ɗaya kayi dan Allah. Kaga an samu sharaɗi ɗaya. Wa huwa muhsin, al-muhsin shine wanda ya aikata ihsan. Ihsan kuma sune fi'lul hasanat, aikata abubuwan da Allah ta'ala ya yarda ka aikata, ayyukan da suke masu kyau. To kaga ayar ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu da wannan aya cikin suratul kahfi ta bayyana. Haka nan a cikin suratul nisa Allah ta'ala yana cewa man ahsana dinan wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ce wa man ahsanu dinan, wane ne yafi kyan addini, wane ne addinin sa yafi na kowa kyau, mimman aslama wajhahu, kamar wanda ya mika fuskarsa lillahi ga Allah ta'ala shi kadai. Wannan shine ikhlasi. Cewa huwa muhsin, yana mai kyautata aiki. Wannan shine al'amalu salih, shine aikin da ya dace da shari'a, daidai yake da falyamal amalan salihan. To kaga wannan ita ma ta ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu waɗanda su ne al-ikhlas, wanda Ubangiji ta'ala ya ambace shi a nan da islamul wajhi lillah, sannan kuma da mutaba'ati shari'a ko muwafaqati shari'a, wanda shine Allah ta'ala ya kirawo shi da al-ihsan, shine fi'lul hasanat, kamar yadda malamai suke faɗa. Fi'lul hasanat, aka ce fi'lul hasanat ana nufin ka aikata abin da Allah ya wajabta maka, ko ka aikata abin da Allah da manzansa suke so, abin da Allah yake so manzansa yake so, shine ka aikata abin da yake wajibi ko abin da yake mustahabbi. Da yawa daga cikin masana tafsiri suna cewa wannan ayar tana magana ne akan kore riya, wato mutum ya yi aiki don Allah kada ya sako riya a ciki, ko da aikin ya kasance aiki ne mai kyau, gabatar da shi ba tare da ya gauraya shi da wani abu aiki. Ayar ta ƙunshi riya, ta ƙunshi kowace irin shirka, wato ta ƙunshi shirka babba. Fala yushrik rabbihi ahada, ana nufin kada ya zama yayi shirka, sawa'un shirka ce babba ko shirka karama. Saboda haka ba kawai ta ƙunshi kore riya ba ne kadai, haka riya tana daga cikin abin da ayat ta kore, to amma ba wai kawai riya aka kore ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya hana bawansa ya yi aiki a cikin aikin ya yi don a gani ko don wani ya je ya yaba, ko kuma ya ɗauki wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah ta'ala ya danganta shi zuwa ga wani mahalicci. Allah ta'ala yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ta'ala baya gafarta ayi shirka da shi, yana gafarta abinda bai kai shirka ba shi ma ga wanda ya ga dama. Allah ta'ala ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda duk zai hada Allah da wani a cikin bauta, to kamar wanda ya suntumo ne daga sama, sannan tsuntsaye waɗanda suke cin mutum su fizge shi su yayyaga shi tun a sama, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi a can wani guri mai zurfi. To kaga alama wato ta halaka kenan, kasance mutum ya suntumo daga sama, ko iya wannan ne.
An gama halaka. To bayan sun tumo daga sama kuma tsuntsaye manya-manya masu abin nan su ya galgala shi, wasu su cire kafa, wasu cire hannu, wasu cire haka, su ya galgala shi. Sannan kuma ko ya faɗo cikin wani guri mai zurfi, mai faɗo daga sama ya wuce rijiya. To kaga halaka ta gama tabbata anan. To Allah ta'ala ya sifanta wanda zai aikata shirka da cewa ya gama halakar da kansa kamar mutumin da ya suntumo daga sama ne. Kamar yadda malamai suka ce wannan ayar, Mawardi yana cewa jami'u ahli ta'wil, duka ma waɗanda suka yi tafsiri sun haɗu akan cewa ayar tana ishara zuwa ga cewa kada ya aiki yayi dan wani ya gani, la yura'i bi amalihi ahadan, kada ya aiki dan wani ya gani, wanda shine ake kira riya. Riya, Allah ta'ala ya soki riya da masu aikata riya a cikin Alkur'ani a gurare da dama. Abinda ake cewa riya shine kayi wani aiki da ake wa Allah ta'ala na bautar Allah, na neman kusanci, ba dan wani abu, dan wani ya gani ya yaba, dan ka nuna wa mutane cewa kayi kuma ka samu yabansu, ta yadda inda hakan ba ta samu ba to zaka ji ba daɗi, dan ba dan komai kai ba, dan wannan kai. Ko kuma kayi din kayi dan Allah amma kuma kayi dan ayaba, duka biyun kana so ka jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. To ba a sha'anin ibada ba a yin wannan, ba za ka jehu wannan ka haɗa Allah ta'ala da wani ka ce ka jefi tsuntsu biyu, sai ka jefa kanka, amma ba dai ka jefi wani tsuntsu ba. Saboda haka wannan ma riya ce. Ko abin da ya kamata ka bari dan Allah, laifi ne ya wajaba ka bar shi dan Allah, sai ka ƙi barin shi dan Allah amma ka bar shi dan wani, kana jin tsoron wani ko kan wani ya ganka kawai ka, amma inda a ce ba wani din za ka yi, to kaga wannan ita ma riya ce. Saboda haka riya tana shiga cikin aiki, tana shiga cikin bari. Wajen aikatawa kana iya kai riya, haka nan wajen ka bari ma kana iya, riya tana iya shigowa, ba wai sai a aiki kadai ba, a wajen bari ma riya tana iya shiga. To Ubangiji ta'ala ya soki riya a gurare da dama na Alqur'ani. Ubangiji ta'ala yana cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masallata. Allazina hum an salatihim sahun, sune waɗanda suke rabkanwa ga barin sallar su, to suke barin sallar su har ta wuce ba tare da sun tashi sun yi ta a lokaci ba, ko suke yin ta ba tare da sun kula da sharuɗanta da rukunnanta ba. Allazina hum yura'un, Allah ya ce sune waɗanda suke yi dan a gani. Haka nan Ubangiji ta'ala ya sifanta munafukai waɗanda suke ganin suna yaudarar Allah, alhalin kansu suke yaudara ba su sani ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, cewa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna yaudarar Allah, amma Allah ta'ala ne ke maida musu yaudara a kansu, to kansu suke yaudara. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, kamar yadda Allah ya faɗa, ce kansu suke yi wa yaudara ba Allah ba. Wa idza qamu ila as-salati, idan kuma aka ce a tashi ayi sallah, a tashi ayi sallah, qamu kusala, sai su tashi duk jikinsu a mace, wato daga ka ganin su laƙwaƙwai laƙwaƙwai zaka ga alamar cewa ba da san su suke sallan nan ba. Yura'una an-nas, suna yi ne dan kawai a gani. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kadan. Shine inda suka san da jama'a to anan ne za su riƙa ambatan Allah, amma inda babu jama'a to ba su tuna Allah ba. Ubangiji ta'ala ya soki lamirin su da cewa yura'una an-nas, suna yin riya, suna yi dan a gani. Haka nan Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku lalata sadakarku ko sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutarwa, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nas, idan mutane su gani su yaba su faɗa. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma bai imani da Allah da ranar lahira ba. Haka nan Ubangiji ta'ala yana cewa wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakuni ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Ubangiji ta'ala yake cewa waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nas dan kawai mutane su gani, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, amma ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira.
Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, wanda duk shaydan ne ya zama abokin tafiyarsa, fasa'a qarina, to lalle wannan abota ta yi muni. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin ambaci munin yin aiki da riya, wato dan a gani, dan a yaba, dan a cewa na ya iya. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ruwaya daga ubangijinsa azza wa jalla. Allah yana cewa ana khairu shuraka faman amila amalan ashraka fihi ghairi fa ana bari'un minhu wa huwa lillazi ashrak. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah azza wa jalla mai girma da buwaya yana cewa ana khairu shuraka, ni ne mafi alkhairin ababan tarayya. Duk wani abin da zaka yi tarayya da shi da Allah, to ba abin a kwatanta shi da Allah ba ne, Allah yana gaba da shi. Faman amila amalan ashraka fihi ghairi, wanda duk yayi wani aiki sannan ya hada ni da wani a cikin wannan aikin, fa ana bari'un minhu, to ba ni ba wannan aikin, ko ba ni ba mai wannan aikin. Wa huwa lillazi ashrak, ya tafi can ga wanda yayi shirkar da shi. Wato Ubangiji ta'ala yana cewa ba shi ba aikin, ko ba shi ba mai aikin. Idan ba shi ba aikin, yana nufin ba shi ba mai aikin. Saboda haka kora na gobe kiyama ba za a zo wajensa neman lada ba, sai ce je ya nemi ladansa gurin wanda ya aikin saboda shi. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi shi ma daga Mahmud ibn Labid radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, abin da na fi jiye muku tsoro ita ce karamar shirka. Qalu wa mashirku al-asghar ya rasulullah, shi mecece kuma karamar shirka ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce ar-riya, ita ce riya. Yaqulu Allahu yawm al-qiyamah idza juziya an-nasu bi a'malihim, ranar gobe kiyama, ranar da za a saka wa kowa da ayyukansa da ayyukansu, sai Allah ta'ala ya ce wa masu riya izhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je gurin waɗannan da kuke yi saboda su gani, saboda su yaba muku ba dan ni ba, ku je ku gani za ku samu sakamakon ku a wajen su. Kaga wannan ba ƙaramin wato narko ba ne Ubangiji ta'ala yake ambata ga waɗanda za su yi aiki ba dan Allah ba, sai dan ganin idan wasu ko kuma a'a dan wasu su yaba musu. Haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu. A ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man samma'a samma Allahu bihi wa man ra'a ra'a Allahu bihi. Wanda yayi dan aji to Ubangiji ta'ala zai tona asirinsa. Wanda yayi dan aji yayi to ranar gobe kiyama kuma Ubangiji zai fallasa shi. Wa man ra'a ra'a Allah bi, wanda yayi dan a gani to Ubangiji ta'ala zai nuna shi ranar gobe kiyama. Saboda haka aljaza'u min jinsil amali, yayi nan dan aji to a can ma Ubangiji ta'ala zai fito da shi a tsayar da shi amamal khala'iqi, ce to ga wannan ayyukan da yake yi ba dan Allah yake yi ba. Haka nan yayi dan a gani Ubangiji ta'ala zai nuna shi. Saboda haka wannan shi ma wato yana nuna narko ga waɗanda suke yin aiki ba dan Allah ba. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawm al-qiyamati alaihi rajulun ustushhida. Ce farkon mutumin da za a yi wa shari'a, wato za a yi wa hisabi ranar gobe kiyama, wani mutum ne wanda aka kashe shi a fagen daga yayin shahada. Fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Za a zo da shi gaban Ubangiji, Ubangiji ya gaya masa na yi maka ni'ima kaza, ya ce eh kai mun, na yi maka ni'ima kaza, ya ce eh, duk yayi ikrari gaban Ubangiji cewa Ubangiji ya masa waɗannan ni'imomin. Qala, sai Allah ta'ala ya ce da shi fa ma amilta fiha, to wani irin aiki kai da wannan ni'imar da na maka? Qala qataltu fika hatta stushhidtu. Ce ya Ubangiji, ai na yi jihadi, na yi yaki saboda kai har aka kashe ni a gurin yaki, na yi shahada. Qala, sai Ubangiji ya ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, walakinnaka qatalta li an yuqala jari, Kai yaƙi dan a ce da kai jarimi sadauki, faqad qila, kuma an faɗa. Saboda haka an gama biyan ka. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar. Sannan sai a ce Allah ta'ala ya umarni a kama shi, a ja shi akan fuskarsa, a ja shi giri a bisa fuskarsa har sai an jefa shi wuta. Sannan na biyu, wa rajulun ta'allama al-ilma, da wanda ya koyi ilimi, yayi ilimi, wa 'allamahu, ya koyar da mutane, wa qara al-Qur'an, ya ainihin karantar da al-Qur'ani. Gona shine mafi girman abin da zaka karantar ka samu lada a gurin Ubangiji, shine ka karantar da zancensa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafificin ku wanda zai koyi al-Qur'ani kuma ya koyar da shi. Haka mafi girman ilimin da zaka koyar kenan. To za a zo da wanda ya irin wannan a duniya, fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Allah ce na maka ni'ima kaza da kaza da kaza, a ciki har da wannan ni'imar ilimi din. Ya yadda ya ikrari cewa eh Allah duk kai min wannan. Ce fa ma amilta fiha, to wani aiki kai da wannan ni'imar da na yi maka? Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtu, na koyi ilimi kuma na koyar, wa qara'tu fika al-qur'ana, kuma na karantar da al-qur'ani saboda kai. Qala kadhabta, Allah ce ƙarya kake. Walakinnaka ta'allama al-ilma li yuqal 'alim, ka karantar dan a ce da kai malami. Wa qara'ta al-qur'ana li yuqal huwa qari, ka kuma karantar da al-qur'ani dan a ce da kai makaranci. Faqad qila, kuma duk an faɗa abin da kai dan shi din ka samu a duniya. Saboda haka a nan kuma ba za ka zo kai wa Allah ƙarya ba, ranar babu ƙarya. Yawma tubla sara'iru. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Sannan sai ayi umarni, Allah ya umarni da shi a jashi akan fuskarsa har sai an jefa shi wuta. Wa rajulun wasa'a Allahu alaihi, sai wanda Allah ta'ala ya yalwata masa, wa atahu min asnafil mali kullihi, ya bashi dukiya iri-iri daban-daban. Fa utiya bihi, sai a zo da shi gaba ga Ubangiji ta'ala, fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Wanda yana nuna kowanne daga cikin su ana masa hisabi shi kadai, ba tare aka hada su ba, tunda inda ya san inda za a hada su ya ga yadda ta kare da wannan ai tun farko ma ba zai karyar ba. Ce na yi maka ni'ima kaza, na yi maka ni'ima kaza, duk ya yadda cewa Allah ya yi masa. Ce to me kai da wannan ni'imar da na yi maka? Sai ya ce ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fiha laka. Babu wata hanya da na bari da na gani wanda akwai buƙatar a taimaka saboda kai face na taimaka. Haka na taimaka wa ilimi, na taimaka wa marayu, na taimaka ga jeyu, na taimaka wa kaza, na taimaka wa kaza, hanyoyin taimako daban-daban da ake buƙata, ya Allah dun na yi. Qala kazabta, Allah ce ƙarya kake yi. Walakinnaka fa'alta, sai dai kai haka ne li yuqala huwa jawad, dan a ce kai wani mai yawan kyauta ne. Faqad qila, kuma an faɗa. Saboda an gama biyan ka. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi an-nar. Sannan sai a umarta a kama shi, a ja shi akan fuskar sa sai an jefa shi wuta. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi yake cewa kaga a nan an faɗi sunfi uku waɗanda akan su ne gaba ɗaya addini yake tsayawa. A samu jarumi wanda zai tsaya ya kare haƙƙin addini, kada a taɓa shi, ya zama ana tsoron taɓa addini saboda shi, saboda ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi, ko sarauta ko mulki ko wani abu. Ko kuma Allah ta'ala ya bashi ilimi wanda zai yada ilimin nan, ya kawar da shubha, ya ganar da mutane, ya ilmantar da su. Ko Allah ya bashi dukiya wanda zai ciyar, ya taimaka, ya yalwata, a samu abin da za a isar da addini da shi. Kaga addini gaba ɗaya na kafuwa ne akan waɗannan mutane uku. Saboda haka mafi girman abin da za a yi a taimaki addini, za a yi shi ne ta hanyar waɗannan mutane uku. Babu wani wanda yake taimakawa addini kamar waɗannan, waɗanda Allah ya ba su ƙarfi na iko ko ƙarfi na jiki, da wanda Allah ta'ala ya ba su ilimi, da wanda Allah ta'ala ya ba su wato dukiya. To sai aka yi misali da su, idan ga yadda lamarinsu ya ƙare, ya ƙarke a gurin Ubangiji, to ina kuma ga wanda ba su ba, ina ga wanda shi kawai ya zauna a gida ne yana ta ibadarsa, amma kuma ba dan Allah yake yi ba, dan gobe ya je ya ba da labari, ka je na yi kiyamul lailin, shi yasa yanzu bacci ma nake ji. Ba a san yayi ba, amma ya zo yana faɗa. Shi yasa ƴan uwa riya tana da matsanancin haɗari. Kada ka ji an ce ashirkul asghar ka ɗauka wai wani abu ne ƙarami.
Duk abin da aka kira shi al-shirk ko aka kira shi al-kufur, duk sifar da za a bashi to babba ne, yana cikin kaba'ir. Kiransa da shirka kawai wannan ta isa ta nuna maka muninsa. Don haka an kirawo shi da shirka ne, an kira shi da asgar ne, saboda in an kwatanta shi da wanda za a fita daga musulunci, shi baka fita ba, kana na a musulminka, shi yasa kawai aka ce masa ƙarami. Amma abin da mutum zai yi, wato Ubangiji ta'ala zai kama shi da shi na laifi ba ƙarami ba ne. Ka duba ka ga irin wannan azaba, a ce a yi wa mutum irin wannan azaba, hatta kora kai shi zuwa wuta ɗin ma ba za a yi masa kaiwa ta mutunci ba, jan shi za a yi a ƙasa, a ƙasan ma sai an kifa shi, haka da fuska za a ja shi zuwa wuta. Shi yasa sayyidina Muawiya alaihi rahmatullahi da Abu Huraira ya karanta masa wannan hadisin sai ya fashe da kuka. Duk sanda kuma ya karanta wannan hadisi sai ya yi kuka, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan rukunai, don Allah ta'ala ya bashi iko, ya bashi ƙarfi, ya bashi mulki. Yana tunanin kansa, domin Abu Huraira ne ya shigo wajensa, ya ce Abu Huraira ba gaya min hadisi, shi ne sai karanta masa wannan hadisi. Yana karanta masa wannan hadisin ya kai ƙarshe sai ya fashe da kuka. To amma yanzu riyar ta zama abin ado, abin birgewa, musamman ma saboda fitowar waɗannan hanyoyin sadarwa ɗin nan, social media ɗin nan, ta ƙara dugunzuma, wato shedan yana amfani da ita wajen ƙara dugunzuma mutane da jefa su cikin ramin riya. Kaga mutum duk wani aikin da yake na alkhairi sai yana gaya wa mutane gani ina kaza, saboda haka zai tafi umara, ga mu mun hau jirgi za mu je umara, tun daga jirgi ya fara faɗa za mu je umara, ga mu mun sa ihrami, ya ɗau kansa da ihrami a nuna shi, ya saka ya nuna, taya mu da addu'a. Ya je yana ɗawafi, ga mu muna ɗawafi, mun gama ɗawafi. Wani da na gani wallahi abin takaici, na yi takaici, malami ne mai karantarwa, amma wallahi gashi ya sa an ɗauke shi, don bayarwa ya aka ma ɗauke shi, tunda ba selfie ba ne, na ga shi ya bayar aka ɗauke shi, shi ya bayar don zaman da ya yi, in a selfie ne za ka gane. Ya bayar aka ɗauke shi, ya buɗe ƙur'ani a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sifarsa ta kamala, yana cewa ga mu muna ɗan taɓa karatun ƙur'ani. Ta ce to yanzu dan Allah, dan Allah wannan zai zo ya yi magana a kan riya? Ga mu muna ɗan taɓa karatun ƙur'ani. To a gaskiya wato shedan duk inda aka samu wata kafa wadda za ta yi amfani, to shi ma shedan fa zai amfani da ita a nashi buƙatar. Yadda kai za ka yi amfani da ita a taka buƙatar, mun gama karatu a yayyada wasu da suke wasu ƙasashe duk su samu, to shi ma shedan yana da tashi ajanda din, shi ma ba zai zauna bai mori wannan social media din ba. Shi kuma morar da zai yi, sun mala'ati yadda min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Shi ta nan zai mori wannan abin. Saboda haka dole ne mu tunani, kaga mutum yana bautar Allah amma yana faɗa abin da wani bai sani ba, shi zai zo yana gaya masa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, tare da cewa ka san ba wani abin da zai baka na lada. Yau idan da a ce ibada ce wacce ake so in an nuna ta akwai wanda zai yi koyi da ita, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kaga a nan ka ɗauka kai gaban jama'a dan saboda sauran mutane su koyi da kai, kamar yadda Annabi ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana. Kaga ai kyauta ce wani ya kawo, mutane suka yi ta kawo kyaututtukan su. Annabi ya ce to wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna. To ya kasance ba irin wannan ibada ce da la ta ta'adda, kai kadai take shafa, kuma ka zauna kana abin nan. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa riya takan iya ja ma mutum a yi ta masa izgili, mutane su riƙa masa izgili. Yace kamar yadda At-Tahir ibn al-Husayn, Tahir ibn al-Husayn ɗaya ne daga cikin sarakuna abin nan daular Bani al-Abbas, ya ce wa Abu Abdullahi al-Marwazi, Abu Abdullahi al-Marwazi alamar wannan wani malami ne cikin malamai, ya ce da shi munzu kam sirta ila al-Iraq ya Abu Abdullah, shin shekara nawa shekara ka nawa da zuwa Iraki? To shekara ka nawa da zuwa ƙasar Iraki?
Sai ya ce da shi dakhaltul Iraq منذ 20 sana, ce na shigo Iraki shekara 20, amma wa ana منذ 30 sana wa منذ 30 sana ana sa'im, amma shekara 30 yanzu kullun azumi ne. Yace mun tambaye ka tambaya ɗaya ka ba mu biyu, amsa biyu ka ba mu, tambaya ɗaya muka, yaushe ka zo Iraki? Ka ce ka zo da shekara 20 da ta wuce, amma shekara 30 kana azumi. To kaga wannan izgili yake masa, bai tambaye shi azumin da yake yi ba, ya tambaye shi ne yaushe ya zo. Yake cewa al-Asma'i ya yi kaito cewa wani a Arabi, wani ba ƙauye, ya yi sallah, ya yi doguwar sallah, ya yi doguwar sallah, akwai mutane kusa da shi suna zazzaune, da ya gama suka ce kai sallar nan taka ta yi kyau, ya ce kuma duk da haka azumi nake, duk da ina ma azumi yake wannan doguwar sallar. To kaga su, kaga duk wanda yana nuna maka can sallar ma da ya tsawaita ta saboda su ne. To akwai wani abin da ba za su sani ba sai yayi bayani, to shine ya baya maka kuma ma azumi nake. To kaga a waɗanda suke ɓoye aikin su kamar al-Ash'ath ibn Qais, ta rana yayi sallah sai bai yi ta da tsawo ba, yayi ta yar wato yar kimanta ta sai ta ya gama gaban jama'a. Da ya gama sai aka ce kai sallar nan taka kayi ta ba tsawo, wato kai yar gajeriyar sallah. Yace eh amma ba riya ciki, ce amma ba riya, gara in yi sallah ta gajeriya amma da in yi doguwa saboda ku. To saboda haka yana daga cikin abin da mai hankali ba zai yi ba, ya yi aiki saboda Allah sannan kuma daga baya ya bari riya ta ɓata masa aikinsa. A aikin da mutum yake yi dole ya kasance akwai niyya, wato ya kasance akwai ikhlasi tun farkonsa har zuwa ƙarshensa. Saboda haka ya samu sifofin nan guda biyu, ya samu al-ikhlas, ya samu kuma muwafaqa da shari'a, ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Don haka Ibn al-Qayyim yake cewa ayyuka huɗu ne. Akwai wanda Allah ta'ala yana karɓar ɗaya, uku baya karɓa, yana karɓar ɗaya cikin huɗu baya karɓar guda uku. Yana karɓar aikin da ya haɗa sifofi guda biyu ɗin nan wanda ayat ta nuna, al-ikhlas sana al-mutaba'a, wannan shine karɓaɓɓe. Sannan aiki na biyu shine wanda ya rasa duka waɗannan sifofi guda biyu, ya zama na mai shi bai yi ikhlasi ba kuma sannan ba ma kan sunna ya aikin ba, bai yi dan Allah ba kuma ba kan sunna ya abin nan ba, kaga bata akan bata kenan. Saboda haka wannan Allah baya karɓar shi. Ko kuma wanda gashi an yi ikhlasin dan Allah yayi amma kuma ya saba wa sunna, bai yi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya zama ya ɓaci. Ko kuma a'a yayi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba ikhlasi. Saboda haka kaga ɗaya an karɓa amma uku gaba ɗaya Allah ta'ala bai karɓe su ba. Don haka mutumin da ya fara aiki ya gauraya tun farko ya haɗa Allah da wani cikin aikin, yana fara aikin ya yi shi don Allah ya ba shi lada, sannan kuma bayan haka kuma ya samu wani yabo ko wani kwarzantawa ta mutane, ta wani aikin gaba ɗaya ba zai karɓi gurin Allah ba. Na biyu, wanda zai zo shi kuma ya aiki a farko tiryan tiryan ya fara shi don Allah, yana ta tafiya yana yi don Allah, saboda haka sai daga baya kawai sai riya ta shigo ciki kuma saboda wani dalili. To kaga an fara shi don Allah amma ba kare shi don Allah ba. To shi irin wani aikin kashi biyu ne. Akwai wanda zai zama an fara shi don Allah ba a kare shi don Allah ba. Idan ya kasance aikin zai iya wato farkonsa bai da alaka da ƙarshensa, to wannan za a iya karɓar na farkon a bar masa na ƙarshen. Wato kamar mu ce Ramadan ya shigo, mutum ne ya fara azumin Ramadan dan Allah, ya yi ɗaya biyu uku, goman farko, goma ta biyu dan Allah, goma ta ƙarshe sai ba dan Allah ba. To goma ta farko ta biyu wannan duk Allah ta'ala zai karɓa. Muna maraba da zuwa mai martaba Dr. Oh, wakilin sa ne? To wakilin mai martaba Dr. Rilwan Suleiman Adamu, wanda ya turo saboda halartar wannan wurin rufe tafsiri, wanda kun san cewa bara ma Allah ta'ala ya sa ya zo mana, to bana na san a bashi saƙon da wuri ba, amma duk da haka ya samu ya turo mana wakilansa, muna musu barka da zuwa. Aikin da mutum ya yi da farko da niyya mai kyau, daga ƙarshe niyyarsa ta ɓaci. To idan ya kasance aikin nan kowanne zai iya cin gashin kansa, muna misali da azumi, kamar azumi na watan Ramadan. Azumin watan Ramadan kowace rana tana cin gashin kanta. Idan ka ɗauko ta kai ta dan Allah, sai ya zama na goman farko, goma na biyu duk kai dan Allah, goma na ƙarshe sai ya zama na ba Allah a ciki. To goma na farko da na biyu duk za su karɓu, na ƙarshen su kaɗai za su rushe. Idan aiki ya kasance gaba ɗaya ce baya rabuwa, ka fara shi dan Allah amma kuma baka kai ƙarshe ba, niyya ta lalace. Kamar misali sallah, tun ne zai yi sallar la'asar ko zai yi sallar azhar, ya fara raka'a farko, raka'a biyu, tiryan tiryan dan Allah, raka'a ta uku ko ma raka'a ta huɗu ya zo ƙarshe sai ya shigo da riya. To wannan duka sallar ta lalace, saboda ba ta ba yiwa sallar azhar ta zama uku, raka'a uku, dole sai ta cika huɗu. Da haka tunda ta ƙarshen ta lalace, to ukun ma duk ba su karɓu ba. Haka nan inda a ce zai fara, wato zai fara ba da kyakkyawan niyya ba, sai ya ƙare da kyakkyawan niyya, to akwai inda zai karɓu. Bai fara da kyakkyawan niyya ba, amma daga baya canza niyyarsa. Mutum ne zai yi hajji, ya tafi duk ba don Allah ba, ya yi irin wannan hoton ya sassaka a Facebook, shi gashi nan za su je hajji da jakarsa da waye da waye, sun sauka, ya yi ihrami, duk ya gaya wa mutane ga nan na za mu yi hajji, ga munan muna dawafi, ga munan muna abin nan, duk ba kyakkyawan niyya a ciki. Sai da aka je zai a yi tsawon tsayuwa Arfa, sai kuma ya yi tunanin cewa kai, abin nan fa da ya yi fa ya saba wa ikhlasi. Sai ya jaddada niyyarsa, ya jaddada iraminsa, to shi ya samu tsayuwa Arfa, hajjinsa ta yi. Duk da cewa farko-farkon duk ya yi ta a rube, a lalace, to amma ya samu rukunin da shine alhajju Arafa, ya jaddada iraminsa, ya jaddada niyyarsa a lokacin, shi kenan hajjinsa ta yi. Amma kaga sallah ita inda za ka tashi ka fara ta ba da kyakkyawan niyya ba, ka kare ta da kyakkyawan niyya, ƙarshenta yana ginuwa ne akan farkonta. Saboda niyyarka da kabbara haramaka ita ce farkon abin da zaka shiga sallar da shi. To idan ya kasance ba ta yi kyau ba, to ƙarshenta ma ba zai kyau ba. Saboda ka dole sai ka kyautata niyyarka ciki da waje, sannan ne Ubangiji ta'ala zai karɓi aikinka. Al-Fudail ibn Iyad yana cewa Allah ta'ala yana cewa Allahu allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku wane ne yafi kyautata aikinsa. Yace ahsanu amala shine akhlasul amali wa aswabuhu, aikin da yafi zama an yi shi dan Allah kuma yafi dacewa, yafi yin daidai. Aka ce menene ake nufi da aikin da yake akhlasu da aikin da yake aswabu? Yace al-akhlasu shine wanda yake an yi shi dan Allah kawai, aswabu kuma shine wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Aiki koda an yi ikhlasi a ciki, in bai zama daidai ba, to ba za a karɓa ba. Cewa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Kuma koda an yi shi daidai, wato ya tafi kan doran sunna, amma kuma ba dan Allah aka yi shi ba, shi ma ba zai karbu ba, hatta yakuna khalisan sawaban. Fal khalisu an yakuna lillah was sawabu an yakuna ala sunnah. Sannan sai karanta wannan ayar, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Da wannan ne muka zo ƙarshen tafsirin wannan shekara. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ta'ala ya karɓa mana, abin da kuma muka yi na kuskure Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Ubangiji ta'ala ya sa ya zama kadarkon mu shigar mu gidan aljanna. Ubangiji ta'ala ya taimaka mana mu gyara kurakuranmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Ubangiji ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin daidai, ya nuna mana kuskure ya ba mu ikon kauce masa. Kafin mu rufe, akwai batu akan Manara TV, wanda an san cewa ɗaya ce daga cikin tashoshinmu na sunna wanda Allah ta'ala ya albarkace mu da shi, musamman ma masu jin harshen Hausa, ba a nan cikin ƙasarmu Najeriya ba, ba kuma a Afirka ba, a duk duniya, duk inda ake ganin Nilesat ana ganin wannan tasha ta Manara. Wannan Manara, kamar yadda aka sani, tasha ce ba ta neman kuɗi ba, ba tasha ce ta kasuwanci ba, tasha ce wacce aka assasa ta saboda da'awa da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wataala da karantarwa da ilmantarwa. To kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba sai da kuɗi. Kuɗin nan kuma ba daga sama Ubangiji ta'ala zai yi mana ruwansu ba, ba yi mana ruwan kuɗin daga sama, a'a, daga abin da muka tsoruta ne. Wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum, daga abin da muka tsoruta ne, daga nan ne za mu ciyar. Saboda abin da Ubangiji ta'ala ya ba mu na dukiya ko mun kankanta sa, yayin da muka kasance masu taimakawa don Allah domin ɗauka addinin Allah, to a nan ne aikin zai yiwu. A lokacin da aka assasa tashar, an tanadi kuɗaɗen da ake ganin cewa za su iya riƙe tashar har zuwa wani lokaci ba a buƙaci ƙari ba. To abin da ya biyo baya na abin nan hauhawar dala ko kuma faɗuwar naira, sai ya kasance kuɗin da ake da su ba za su iya biya ba. Tunda kun san yanzu duk wanda yake da naira 3,000 to ta da 2,000 ko kuma ma ƙasa da haka, wato ta dawo ko kaɗan ta ɗara rabi akan yadda yake da ita. Saboda haka duk irin bajet ɗin da aka yi akan wancan lissafi yanzu ya rushe. Saboda haka akwai gibi mai yawa wanda ake buƙatar a toshe shi, kuma babu wanda zai toshe shi sai mu ɗin nan wanda mu ne muke amfana da wannan tasha. Saboda haka akwai buƙatar kowa ya ba da tallafi da abin da Allah ta'ala ya hore masa. Ana buƙatar a ce ka ba da gudunmuwarka daga 1,000 abin da ya yi sama. Za ka bayar da na iyalanka, ko kuma su iyalan naka za su iya ba da nasu tallafin. To akwai kwaɗaitarwa akan wannan domin taimakawa ita Manara TV da Manara Radio. Akwai waɗanda aka ɗora wa nauyin tattara wannan taimako da aka ba su komai a rubuce, wanda idan ka ainihin ba da wannan taimako naka za su baka inda za ka rubuta sunanka da adireshinka da sa hannunka, da yadda za a san cewa ga abin da aka taimaka ga kuma adadin abin da aka samu. Ana iya ba da taimakon nan ga 'yan agaji ko wani babban jami'i da aka sani na ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Akwai takarda ta shigar da bayanai a hannun shugabanni da 'yan agaji, wanda a gurinsu za a samu abin taimaka, abin da za a rubuta wannan taimako da aka bayar, da fatan 'yan uwa za a taimaka. Ba kuma a yanzu duk wani wanda ka sani za ka sanar da shi idan akwai abin da zai iya ya taimaka, masu kuɗi su fito su taimaka da dukiyarsu. Wannan wani nau'i ne na jihadi fi sabilillah. Yanzu jihadi ba magana ce ta kaɗau makami ba, in makami ne duk wanda zaka tunka yanzu yana da makamin da ya fi naka. Saboda haka babban makami shine wanda Allah ta'ala ya ce wa jahidun bihi jihadan kabira, shine alqur'ani. Saboda haka karantar da alqur'ani da karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban jihadi. Kuma babu hanyar da yanzu zaka isar da sako cikin gaggawa kuma cikin sauƙi kuma ya shiga inda kai ba za ka iya shiga ba kamar waɗannan kafofin watsa labarai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaka wa kafofin watsa labaranmu duka wanda muka san cewa suna yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwa sahihiya. A gaskiya a yadda na sani, wato a cikin dai harsuna na Afirka babu wani harshe da ya samu gata a yanzu dai irin yadda harshen Hausa ya samu. Tashoshi dai da wanda muke da su ana yada addinin musulunci da harshen Hausa a yanzu dai ni a cikin yarurrukan da muke da su na Afirka ban san wani yare da ya samu wannan gata ba kamar yadda harshen Hausa ya samu. Saboda kaga wannan ni'ima ce ta Ubangiji. Mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun tsare wannan ni'ima, mun ba da gudunmuwar mu, kada mu zauna juna jira kullun sai wani ya hauro ya ƙetaro daga bayan teku ya kawo mana taimako sannan za mu abin nan ayyukan mu za su yi, tare da cewa gashi Allah ta'ala ya hore mana bai hana mu ba yana ba mu, to mu kuma za mu dan bashi abin da ya sawwaka ba. Haka mu riƙa taimakawa kafofin watsa labarai waɗanda suke ƙoƙarin yada addinin musulunci. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka wajen tafiyar da wannan tafsiri na wannan shekara kamar da suka saba a duk shekara, tun daga kan ita uwar ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ta nan jihar Bauchi da shugabanninta waɗanda suka yi ta ɗawainiya da wannan Majalisi da waɗanda suke wato gabatar da ayyukansu a wannan majalisi, muna godiya gare su. Muna godiya ga jami'an tsaro da ainihin su ma suke ba da gudunmawarsu akai-akai a kowane lokaci. Mun san wasu, wasu ba mu san su ba, amma mun san suna yin aiki don Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya biya su. Akwai waɗanda suka taimaka da wurin zama da abinci da sauransu, Allah ta'ala su ma ya taimaka musu, ya ba su abin da suke buƙata, abin da suke fata. 'Yan jarida, kafafen watsa labarai waɗanda suka tsaya kullum suke tsaye da kyamarorinsu da abubuwan na'urorin ɗaukansu, suna ɗaukan dukkan abin da ake na karatu a nan da sauran gurare, suna kuma yaɗawa, su ma Allah ta'ala ya sa musu a mizani, ya sa musu su a mizanin ayyukansu na ranar gobe kiyama. Duka 'yan uwa da suka taimaka a wannan wata mai albarka, muna yin addu'a Allah ta'ala ya karɓi ayyukansu, ayyukanmu gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya karɓa. 'Yan uwanmu da suka zo daga gurare masu nisa domin su halarci wannan rufe tafsiri, Allah ta'ala ya karɓa musu kuma ya maida su gida lafiya. Mai martaba uba wanda shine yake karrama wannan guri duk shekara, bayan mun kai masa ziyara mun je mun abin nan a nemi addu'arsa, kuma yakan zo da kansa ko ya turo wakilansa, da wakilansa kullum suna nan tare da mu, kullum suna nan tare da mu, da su ake tafsiri a tashi. Kusan ma duk sanda na zo ni su nake samu, kuma ga sunan iyayenmu ne, kullum suna mana addu'a, don haka mu ma muna musu addu'a Allah ta'ala ya sa a gama lafiya. Abinda ake yi na ayyuka Ubangiji ta'ala ya karɓa musu. Zan mika abin magana zuwa ga Malam Ibrahim. Bismillah.